Alaƙata da Muhammadu Yusufu tana yadda take a da. Muhammadu Yusufu shine shugaban jam'iyyarmu, shine mai gidanmu shekara 20 zamanin da muke adawa, kuma shekara 10 yana shugaban ƙasa, ni ina minista a ƙarƙashin shi. Ni ne kuma shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya. Cikin 'yan tarayya ni ne ya zaɓa, ya ce in yi takara, ya kama jam'iyyarmu shawara, kuma jam'iyya ta amince da ita sabilin kyakkyawan alaƙa da take tsakaninmu, amma sabilin sanin da ya mini kuma da amanan da ya san yake iya bani ta ƙasa gaba ɗaya kuma in ci gaba da iko. Ya ƙare aikin shi, ya yi wa'adi biyu na shekara 5 kowanne, kuma alhamdulillah ya sabke nauyin da al'umma ta ɗora masa. Ni kuma nike ci gaba da iko daidai bisan tafarkin da muka tsaida a jam'iyyar PNDS Tarayya.
Maka katsalandan a aikinka?
Shi ba irin wa'annan mutanen ba ne. In shi irin masu katsalandan ne, ba zai bar iko ba. Yana da ladabi, yana mutunta ni tun shekara 30 da muke tare, bai taɓa yin katsalanda a cikin aikin da nake yi. Kuma barantana yanzu da na zama shugaban ƙasa, ko kaɗan. Shi mutum ne na ƙwarai, mai ladabi ne. Allah ya ba shi wannan halin kuma yake amfani da shi har yau.
Amma kai kamar kana tuntuɓar shi in wasu shawarwari sun taso?
In akwai da nake gani ya kamata in ba shi labari, nakan ba shi shi, amma ko shi ya bani umarni ko shi ya kawo ra'ayi nashi wanda ba nau ba, haka bai taso ba tsakaninmu.
Ka ba Muhammad Sani Muhammadu ɗansa ministan mai, sai wasu na ganin kamar an yi irin abu ne da ake cewa hannu ya san na gida.
Nana wannan babu hannun da ya san na gida. Abba na ba shi matsayin jagoran kamfani kita, kuma ya yi ta muka yi nasara, tubarkalla. Ya yi ta cikin tsari, ya yi ta cikin kurewa. Da yake yaro ne wanda ya yi karatu na zamani mai kyau nan England da America, amma Harvard ya yi. Na san da yana da ilimin da ake bashi irin wannan matsayin kuma ya iya kai labari. Na bashi kuma hankali na kwance, na gan irin sauyin da zai kawo saboda ya kure cikin wannan aikin. Ni ban bashi ba saboda Isufu ne baban shi, kuma bani hana mishi don Isufu yana baban shi.
A lokacin da kake jawabi kayi magana cewa ana cewa in dambu yawa bai jin mai, kace wannan karan dambun nan sai an zarga mishi mai ya sai ya ji. Me ake ciki?
To lalle mun fara samun mai, amma wata 4 ba su isa ba har mutane su ji kamshin man nan namu ko su gane shi. Amma insha Allah za mu gudanar da iko ta hanyar iyawa da kurewa da son gaskiya da tsoron Allah, ta yadda kuɗin ƙasa za su karu. In kuma suka karu, za mu sarrafa su mu yi abin da ya kamata kaɗai, kuma mu kiyaye abin da bai kamata ba. To in wannan abin biyu suka faru, shine man kenan, kuma dambu zai ji shi insha Allah.
Shugaban Jamhuriyar Nijar kenan, Muhammad Bazoum.
Kada da kuke gani, wato ba don wani abu ne ba suka faru, wato yana cikin wani salo da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu ya ɗauka na gyaran Yamai, na wannan program na Yamai Nyala. Wato ya dasa kuma a irin wannan gyaran da ya ma Yamai shine ya ba wato wa'annan ganin irin yadda wato ƙaramar ƙasa wato haita talaucin ta kamar Nijar, yadda aka ga an tsara garin Yamai kuma tsarin ya yi réussir, abin sai kyaukyawa, irin wani zungura-zungura otelolin nan irin na zamani a cikin ƙasa kamar Nijar a wannan lokacin, shi ya ba Marocain dama su ma su shigo su kama wato wannan salon da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu ya ɗauka, da cewar ya cancanta wannan aiki kai ya tsaya a nan, a ci gaba da wato yi ma wannan babban birnin, wanda kuma yanzu haka yana cikin kyaukyawan birnin a cikin ƙasashe na kusa-kusa.
Na Afirka ta Yamma, wanda ake ganin a gaskiya duk da karamcin halin da ke gare su, sun taka rawar gani wajen yi ma capital kisa kwalliya. Ya kamata mu samu su hannuwa da kuma ƙasar tasu tana da avenir, wato akwai haske a wato gobe akan irin yadda ake kiran cewar arzikin Nijar zai haɓaka nan zuwa 'yan shekarun nan masu zawa, a madadin wato ɗiba wato man fetur da za ta fara sayar mai yawa a nan gaba. Wannan yana nuna cewar wato wannan su kan kansu Marocain, wato duk irin wannan gyaran da za su yi, sun san da akwai manyan-manyan bankunoni da kamfanoni da za su zo a Niger, domin suna neman wurare wanda ya dace da kafa majalisansu. Su ne kuke ganin irin manyan-manyan zungurorin wato sauran benan nan, wato suraye ne waɗanda zarar an kammala da su aikin su kawai za ku ga manya-manyan société suna zawa da bankoki da dai wasu assurance da majalisoshi daban-daban da headquarter manya-manyan kamfanoni wanda za su shimfiɗa wato ayyukansu a cikin ƙasar Nijar, sun kama wannan gidajen. Wato ai su Marocain ba mahaukata ne ba, a cikin ƙasa kamar Nijar su zo su yi rabka irin waɗannan wato zungura zunguran sauran bene. Sun san da wato fara ce ke da waya, sun san da farawa ce ke da waya. Za ku ga abin ya kasance ma wani alheri a gare su, ga al'ummar Nijar da ma Afirka a gaba ɗaya. Wannan shine plan na wato sabuwar Yamai kenan, wadda Marocain za su yi ayyuka na ci gaban wato Nijar, ayyuka na haskaka Nijar, ayyuka na yi ma Yamai kwalliya ta kasance capital irin ta zamani. Irin waɗannan wato maimayin birane da muke gani a gidan talabijin, wato kamar haka ne suke wato yunkurin yi ma garin Yamai. Wannan alwashin dai Allah ya tabbatar da shi, ya sa kuma al'ummar Nijar ta amfana da wannan investissement a cikin ƙasar Nijar da Marocain wato suke yunkurin shimfiɗawa a ƙasar mu Nijar, musamman a babban birnin namu na Yamai.